Ayoyi ne kamar suke fassara ko suke yin ƙarin bayani akan ayoyin da suka gabata. Ayoyin da suka gabata sun mana bayani yadda Allah ta'ala ya yi umarni ga muminai cewa idan mata suka zo suna masu imani, suna masu hijira, to su jarraba imanin. To ya za a jarraba imanin nasu? To shine wannan ayata. Wannan abubuwan za a nema gare su, za su ɗauki wannan alƙawarin. Yan sun ce sun yarda, sun cika wannan alƙawari, to shi kenan. To ga alƙawarin shi ne Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kira ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ana kiransa da mukaminsa, haka Allah yake masa. Yace ya ayyuhar rasul da mukaminsa, ya ayyuhan nabiyyu da mukaminsa, ya ayyuhal muzammil da wani hali da ya siffanta da shi, ya ayyuhal muddathir a wani hali da ya siffanta da shi. Eh, amma ba shi ya Muhammad, eh, ba ya kiransa haka saboda girmamawa gare shi. Wannan kuma koyarwa ne ga mu, wato ga mu da mai girmama manzon Allah. Cikin girmamawa shine a kirawo shi da lakabinsa ko a kira shi da mukaminsa. Kowa ya san cewa ko ta kabila yana da cikin girmamawa a sa ya sunan mutum, ko tun da zo gurin mawaƙa ce baba, ko ce Alhaji, ko ya ce malam, ko ya ce abba, ko ya ce oga. Daga mun ba wa oga ko, amma na zo tana faɗa. Wannan sai yan zamani ko ai na za ka wallahi oga ne ya aike ni, wai ba masa kenan. Dole a cikin girmamawa, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, yubayi'naka, suna yi maka mubaya'a, ma'ana suna yi maka cappa, suna nuna yadda da kai da aminta da cappa da abin da ka zo da shi. To za su yi maka mubaya'an nan akan wannan sharaɗi, ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan ba za su haɗa bautar Allah da komai ba. Wannan shine sharaɗi na farko kenan, tauhidi. Sannan wala yasrikna, sannan ba za su sata ba. Wala yaznina, sannan ba za su zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, sannan ba za su dinga kashe 'ya'yansu ba. Wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, haka nan ba za su zo da wani ƙage ba wanda suke ƙirƙirarsa tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. To wala ya'sinaka fi ma'ruf, ba za su saba maka ba a cikin ayyukan alherai, a cikin abin da aka ƙarfi na alheri, to kai su saba maka. To sun cika wannan sharaɗai guda biyar, fa bayi'uhunna, sai kai musu baya Rasulullah, ma'ana ka karɓi cafar nan nasu. Kuma an kai wannan kuma wastaghfir lahunna Allah, kai kuma ka nema musu gafara. Wannan yana ɗaya daga cikin daraja da wanda ya zama manzon Allah ya samu. A zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya yi mafi nema gafara a wajen Allah. Shin bayan rasuwar manzon Allah wa za ka ce in nema maka gafara kuma manzon Allah? To ashe wanda ya zamani da manzon Allah har manzon Allah yana masa gafara, to lalle wannan ya samu wata daraja wanda wani ba zai samu wannan daraja ba. Wastaghfir lahunna Allah, kuma ka yi musu gafara ya Rasulullah, inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan ayar za ku samu maganganu a wajen malaman tafsirai mabambanta a kan lokacin da aka saukar da ita. Hakan kuma ya faru ne saboda manzon Allah ya yi istishhadi da ita, ma'ana manzon Allah ya kafa hujja da ita a cikin munasabobi da dama. To idan mutum ya karanta wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je guri kaza ya karanta wa mata wannan aya, to wani sai ya ɗauki kan cewa wannan shine sababin saukar wannan aya. To alhali kuma ita wannan ayar ta sauka ne da waccan ayar da ta gabata.
Sun sauka ne akan mas'ala ta sulhu Hudaybiya, cewa idan mace ta taso daga Makka ta taho Madina tana mai imani, ba za a mayar da ita ba, a jarraba ta, a tabbatar da imaninta. Me ya jarrabawar? Shine a yi ta yi mubaya'a, ta yi caffa akan waɗannan sharaɗai da za a gindaya mata. To kaga wannan tana magana ne akan sulhu Hudaybiya. Amma za ka samu cewa lokacin da aka yi fatahu Maka, kwana biyu da fatahu Maka, kaga bayan sulhu Hudaybiya kenan da wajen shekara 3 ko? To bayan an yi fatahu Maka, wasu mata sun zo, su ma za su yi baya ga annabi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya hau dutsen Safa, a ƙasar su dutsen kuma sai na Umar yana nan. Na manzon Allah ya dinga mubaya'a ga wayanda suka musulunta a da aka fita Makka. To a nan lokacin mata su ma sun zo za su manzon Allah mubaya'a akan su musulunta, wanda a cikin su akwai Hindatu, wato matar Abu Sufyan. To su ma sun zo a wannan lokacin. To da suka zo yin mubaya'an nan, annabi sai ya karanta musu ne wannan aya, cewa za su mubaya'a kan wannan aya. Sai wasu malaman tafsiri suka ɗauka cewa ta sauka ne lokacin da aka yi fatahu Makka, alhalin ta sauka ne tun kafin wannan ne lokaci. Ta sauka ne akan sanda manzon Allah yake wa mata mubaya'a idan sun hijira daga Makka zuwa Madina. Da kuma suka zo yi masa mubaya'a lokacin da aka yi fatahu Makka, shi ma sai musu mubaya'a da wannan sharadi na wannan aya. Kuma har ila yau Annabi sallama ya yi istishhadi ga wannan da a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da yake ba da labari cewa an yi sallar Idi karama, Annabi sallama ya je ya samu mata tare da Bilal, ya je ya karanta musu wannan aya. A munasabobi ma'ana annabi yana istishhadi in ya samu mata yana musu karanta musu wannan aya, yana musu mubaya'a da shi. In muka duba wannan aya kamar da muka karanta ta, a wannan ɗabi'u ne munana na jahiliya wanda mutanen jahiliya suke kai, wanda musulunci kuma ya zo ya yaƙi wannan ɗabi'a. To lokacin da mace ce ta yi imani, to za ta yi imani akan wannan sharaɗi. Sharaɗi na farko shine kaɗaita Allah, wanda dama shine tushe na kiran annabawan Allah. Babban abin da ake nema shine mutum ya yarda Allah shine Allah, ba shi da abokin tarayya, ba a bauta wa kowa sai shi, ba a haɗa shi da kowa. To shine sharadi na farko. Sharadi na biyu kuma shine gyara mu'amala, shine banda yin sata. Wani ɗabi'a ce da mata suke a jahiliya. To banda yin sata, sata nan ta waye, sata nan ta wani ce ko ta miji ce ko ta waye, a daina yin sata. Ma'ana a zama mai, a zama mutanen kirki, a gyara tsakani da Allah, a gyara tsakani ga mutane. Wala ya zinina, babu zina, tarbiyya kenan. Ma'ana ki zama kamammiya mutuniyar kirki. Sannan kuma wala ya katulna auladahunna, kuma wannan zina da suke yi ko wace iri zina ce wanda suke yi, buɗaɗɗiya ko kuma ɓoyayyiya. An gane ko? Domin akwai suke bayyananniya, akwai wanda suke ɗaukar dadiro suke a ɓoye. To kada babu lalata. Kuma musamman sawa'un matar aure ce ko ba matar aure ba ce ba, babu lalata. Kuma wala ya qatulna auladahunna, kada su dinga kashe 'ya'yansu. Domin mata a jahiliya ko a mutanen jahiliya musamman mata suna kashe 'ya'yansu. Akwai da suke tarayya shine wanda suke binne 'ya'yansu mata, wanda da mazan da mata duk suna yin wannan saboda tsoron ko tsoron talauci, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko kuma tsoron wato abin nan mutunci, ko kada a zo a yi yaƙi a kama su a ribace su, suna kashe 'ya'ya mata. To ke naka cewa wannan ɗabi'ar babu ita. Daga ciki kuma mata kuma suna da wata hanya da suke kashe 'ya'yansu bayan wannan. Mace tana da juna biyu amma ba ta so ta haihu da mijinta, sai ta yadda za ta barar da wannan ciki, sai ta yadda ta barar da wannan ciki. To suna yin wannan ɗabi'a. To saboda haka to kisa ne na bayan an haifi yaro, Ko kisa ne na kamun a haife shi, to kai musu baya a kasi wannan, domin wannan akwai cutarwa a cikin wannan. Sannan sai daga cikin ɗabi'a ta gaba da aka hana su shine kada su dinga zuwa da ƙage, su dinga ƙirƙirar wani abu da yake tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. To kai daga jinan ka san kinaya aka yi, to ta kinaya aka yi. To suka ce abin da ake nufi a nan shi ma dai nau'i ne dai na lalata. Ma'ana ki je ki danganta ɗanki ɗa ga wanda ke ba mijinta ba. Ma'ana can an hana zina kai tsaye, sannan kuma akwai zina ta musamman, shine ƙari ne wannan, ƙari ne, wato ƙari ne akan zina. Ki je ki lalata da wani, ki zo ki ce ɗan nan na mijinki ne. To kaga yana laifi biyu ne, ga lalata, ga kuma kai an ɗora maka dakon da ba dakon ka ba, an ɗora maka nauyin da ba nauyin ka ba. To shine ma aka cire kinaya ce suke ce tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. An san mafi yawa galibi in za su haihuwa suna sa hannayensu ne da kuma ƙafafuwansu haka, sai ake kinaya. Ma'ana kina inda ɗa yake fitowa, ma'ana kada ki danganta ɗan, kada ki danganta ɗan wani zuwa wani, ba ɗansa ba ki ce ɗansa ne, kar ku yi haka. To kaga akwai maganar mace kenan ta nemi ta lalata da wani. Kuma an ce akwai ma yadda suke yin hanyoyi na tsafi, akwai kuma hanyoyi ma da suke yi ma mutum idan mace ko mijinta ba su haihu ba, ta je ta yi ba ko shi ne baya haihuwa ko ce ba ta haihuwa, da ta samu suna shan wani abu sai ya kumbura musu ciki a jahiliya. Wasu da malaman tafsiri kamar irin su Ibn Ashur sun bayanin wannan, suna shan wani abu sai cikin su ya kumbura kamar ciki ne da su. To idan an zo dab da haihuwar, an san dabarun da za a yi a nemo wani ɗa, sai a zo sai ga gashi an haifar maka, sai a saki, sai a masa cikin kuma. Ana yin wannan ne saboda mai don tsoron kada ba ta haihuwa ya sake ta, kuma tana yin tsoron wannan saboda idan ya mutu ya za a su gaje a gaje dukiyarsa. Da dai hanyoyi ne wanda mutanen jahiliya suke yi. Akwai wasu hanyoyin ma da za ka ji ana faɗa, ni na kasa ma fahimta me ake nufi. Suna yin hanyoyi na tsafi dai, duk dai hanyoyi ne na su danganta ɗa ga wanda yake ba nasa ba. To kuma wannan ya haɗa da kowace irin sura ce, shi sa Allah nan sai ya game ga baki ɗaya. To kasi wannan me yake nunawa? Suna yin haka. Kuna cikin sura suna yi ma a zamanin jahiliya, mace za ta zo kowa ya dinga lalata da ita. Ƙarshe in ta haihu sai ta ce ɗan, sai ta ce ɗan na wane ne, sai ta zaɓi ɗaya daga ciki sai ta nuna, ko da ko ta san ba ɗansa ba ne ba. To duk suna irin wannan. To Allah ya ce to daga cikin sharaɗin da za ka biya kan cewa babu wannan, babu wannan. Kaga tunda wani shi ce ai to tunda an ce babu zina, to ina kuma ma a danganta wani. Shine a cikin surorin da suke yi na danganta ɗa ga wani, akwai hanyar da yake ba sai ma an yi zina ba. Shine kamar wanda suke zuwa suke shan wani abu kuma ramin ciki da sauransu. To duka su yi wannan. Kuma na ƙarshe shine na wala na shida, wala ya asinaka, kar su saba maka fi ma'rufin, cikin wani abu wanda yake na shari'a. In an ce ayi za su bari, za su bari. Wannan shine imani. To kuma Allah ya ce to in sun maka wannan, to yi musu mubaya. Wannan shine mubaya da yake yi. Amma manzon Allah baya wa mata mubaya'a kamar yadda yake wa maza mubaya. Maza in sun zo yana gaisawa da su, amma mata baya gaisawa da su. Shi yasa hadisai da dama, kamar hadisin Asma'u binti Sakan, take cewa na kasance daga cikin mata wanda suke wa manzon Allah mubaya. Tace da na zo sai ce ubsut yadaka nubayi'uka, ka miƙo mana hannunka ya Rasulullah, mi maka mubaya. Wani sai ji da nauyi, ko ne shi ai kaji tare da manzon Allah a girmamawa ce. Haka suke a jahiliya. A sannan ba a hana ba, a sannan ruwan dare ne. Kai ne da tashi a cikin al'umma da ba a yi, sai ga abun mai bambara kai ko. To amma su a gunsu dama haka ake yi, sabo ne. Saka to tunda kaga sai ce ka miƙo mai maka mubaya'a ya Rasulullah.
Ina ne annabi ce da ita ana la usafihu nisa, ai ni ba na gaisawa da mata. Na ba na gace dai ina ɗaukar alƙawarin Allah ne a kansu, amma ba na haka nan Hindatu bintu Utuba ita ma haka. A gani haka nan hadisi na Aisha ta yi bayani manzon Allah bai taɓa gaisawa da wata mace ba yi mata muwaya. Hadisai da dama sun zo. To fa bayi uhunna shine kai musu muwaya'a ta magana ta karɓa. Sannan kuma wastaghfir lahunna Allah ko kana kuma ka nema musu gafara cikin abin da yake ya gabata. To sai Allah ya ce da mu kuma an ce a wannan ayar sanda za a yi fatahu Maka da ya karanta wannan ayar, an ce akwai ita a Hindatu mata Abu Sufyan. To sanda ta zo a sannan ba a gane ta ba, tana cikin mata, sai ta dinga yin tambayoyi akan wannan aya. Daga cikin tambayoyin da ta yi aka ce wala ya sirikina, ta ce ya Rasulallah, Abu Sufyan mutum ne wanda yake yana da akwai ya yake cewa akwai ƙoro ko akwai riƙe hannu. Ta ce yana da riƙe hannu, ma'ana su kuma lokaci ina ɗan ɗauka a cikin dukiyarsa abin da yake daidai zai ce ni da iyali ni da yaya. Sai ta tambaya. To shi ne tambaya shi ma Abu Sufyan suke cewa ga abin da ya gabata an yafe miki. Shi ba za Allah ya gano a shi Hindatu ce Hindu ce, amma da bai gane ta ba sai da ke tambaya. Shi ko ya tambaya shi da abin da ke an yafe miki. To ni har annabi ke ba da fatawa cewa in hakan ta faru ki ji tsoron Allah wajen haka. Kuma wani ke cewa wannan fatawa ce ko hukunci ne? In fatawa ce to in hukunci ne. To ta yi tambayoyi da yawa a cikin wannan, babu lokaci, lokaci ya ja. Lokaci ya ja. In an shiga ita ce kaza. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allah, kada ku rungumi wasu mutane wanda Allah ya fushi da su. Ku riƙe su, su ne mutanen ku, su ne abokan ku, da su kuke so, kar ku yi haka. Sai ce kar ya isu mina shi ne mana su waye qauman ghadiba Allah alaihi, shi ne ya haɗa da Yahudawa da mushrikai, dukkanin makafirai gaba ki ɗaya. Duk da wasu na keɓancewa da Yahudawa tunda su ne ghairul maghdubi alaihi. Kad ya isu min al-akhirati, su ko waɗannan sun ɗebe ƙauna daga lahira, ma'ana sun ɗebe ƙauna ga ladan lahira, ba ruwansu da lahira. Ku kuwa kuna tsammanin lahira ne. Kaga saboda haka manufar ku ta sha bamban. Shi ga manufarsu, ku ga manufarku. Ai ko a rayuwa idan mutane kuka haɗu kuna wani guri, sai kai ga manufarka, shi ga manufarsa, ai dole ku rabu. Domin kai kana ƙoƙarin ka cimma manufarka, wanda kuma manufarsa ba ce ba. In ka ce za ka laɓe da tasa, to zai hana ka cimma me manufarka. Shi ne rayuwa. Shi za Allah ke cewa kar ku rungume su. Mana a san da kuka rungume su, za su hana muku cin manufarku. Me cin manufarku? Shine ku yi aiki da Allah zai yarda da shi, ku samu guziri a wajen Allah. Ku samu guziri da zai fitar da ku daga azabar Allah bayan kun mutu. Ku samu guziri in kun je lahira, ku tsira ga barin gidan azaba, ku samu gidan rahama. Kuna da manufa. To a san da kuke da wannan manufar, wanda yake ba wannan ne manufarsa ba, kace za ka riƙe shi, to akwai yiwuwar icuce isa icuce ka akan wannan manufa ta. Wannan shine falsafa da Allah yake hana mu cewa kada mu ce za mu rungume su. Kad ya isu min, domin saboda me? Kad ya isu min al-akhirati, su sun ɗebe ƙauna ga ladan lahira. Kama ya isal kufaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai waɗanda suke cikin kabarurruka suka ɗebe ƙauna ga samun rahamar Allah. To su ma to saboda haka Allah ya gafarta mana.